Yana fa son Salma, yana son ta so na haƙiƙa. Don haka bana jin akwai abin da zai yi ya ɓata mata rai.
Ina so fa ki sani yadda yaya Habibu yake rayuwa da ke, haka ya rayu da Anti Salma. Duk irin abubuwan da yake gani yana furta miki, ita ma haka yake rayuwa da ita, kuma a gaskiya rayuwarsu lafiya lau.
To amma me yasa duk yanda mace za ta yi ƙoƙarin faranta masa shi baya gani?
Haka yaya Habibu yake. Wannan ɗabi'arsa ce. Ko ni da nake ɗan uwansa jininsa, bai taɓa san na masa abu ya yaba abin nan 100% ba.
Yanzu kana nufin duk wanda zai zauna da shi sai ya yi haƙuri kenan?
Akwai abin da baki sani ba ni ba. Bari in taƙaice miki ma zancen. Kin ga iya wannan ɗan zaman da kika da ke da yaya Habib, to ya canja yayi laushi sosai wallahi.
A hakan ne ya laushi?
Ƙwarai da gaske.
Habibu, na shiga gidanka, na tadda matanka da ɗan uwanka suna wa junansu kallon soyayya. Kallon soyayya sosai ma.
Rufaida, soyayyar mu ta riga ta zama tarihi. Ta riga ta wuce, ta riga ta shuɗe. Ki ɗauke ni a matsayin kawai wanda kika taɓa sani a baya.
Ni dai babu abin da zan ci, ni kawai tattarawa zan in gudu in koma gidanmu tunda ni ba baiwa ba ce.
Aha, ba da Allah da wasa kike. Daga yin aure ko wata ɗaya ba yi ba, ki ce za ki tattara ki gudu, to ki je ina?
Me zai hana na gudu tunda duk iya ƙoƙarin da nake yi baya gani?
Kin ga shawara kyauta. Kawai ki samu lokaci ki zauna da shi, ki lallaɓa shi, ki tambaye shi ya gaya miki dukkanin abubuwan da yake so kuma da abubuwan da baya so.
Yayanka ne zan zauna da shi ya gaya min abin da yake so da wanda baya so? Wallahi ba zan yi wannan kasassaɓar ba.
Daga yanzu ko a hanya kika gani, ki wuce na wuce shine maslaha.
Ba abin mamaki ba ne dan ka jawo shi na. So tari dama dukkan mai nufinka da alkhairi ba shi kake so ba.
Idan alkhairi ne, ba ke za ki nuna min inda yake ba. Ba ke ce za ki ɗauki hannu ki nuna min inda alkhairin da yake ba. Saboda haka ki fita daga cikin rayuwata, kin ji na gaya miki.
Kai ba makaho ba ne, amma har yanzu ka kasa ganin hanyar da ta dace da kai. Ni da na baka zuciyata kyauta, amma ka kasa cin moriyarta?
Kasantuwarka ɗan uwana da kuma matsayin da kake da shi a tare da ni, ina da tabbacin cewa ba za ka ga wani abu da zai cutar da ni ko zai jefa ni a cikin wani hali kai shiru ba.
Haka ne.
Akwai abubuwan da ban fahimta ba ko kuma suke gudana tattare da matata Hanifa. Ina ganin akwai abin da take ɓoye min. To wannan abin da take ɓoye min shi ne nake so kai ka gano min menene shin take ɓoye min. Menene Hanifa ba ta so na sani?
Ƙanin miji,